Akalla a wani lokaci akwai wani wanda zai tura muku application. Idan ya tura muku application, to kuna so gano wannan application din kai tsaye yana kan Play Store ne domin ku yi updating ɗinsa. A wannan bidiyon nuna muku inda za ku gano application yana kan Play Store ko kuma application baya kan Play Store domin ku yi updating ɗinsa. Idan an yi updating ɗin application haka, yana nuna muku updating, kuma sannan ku je ku yi search ɗinsa a Play Store ba gansa ba. To wannan hanya ce mai kyau wanda kai tsaye ta hanyar amfani da wayarka kai tsaye zaka iya gano yanda wani application yake a Play Store kuma ya yake aiki. Kai tsaye zaka iya shiga ka gano in dai har application yana kan Play Store. Idan kuma baya kan Play Store, to ba zai kai ka ba. Kai tsaye zamu fara da application ɗin da baya kan Play Store muna da shi. Bari mu duba mu gani. Ba mu da wannan application da baya kan Play Store. To kai tsaye tunda dai ba mu da wannan application da baya kan Play Store, zamu nuna muku da application da ke kan Play Store kamar ChatGPT ɗin nan. Zamu iya clicking ɗinsa kamar haka. Kai tsaye inda zamu shiga shine zamu shiga application detail kamar haka. Wani za ga bai rubuta maka application detail ba, ka gani kamar yadda gani wajen nan. To zamu bi nan ƙasa nan ƙarshe, ka gani daga nan ƙasa, ka gani app detail, ga nan app installing from Google Play Store. Zamu iya clicking haka da zarar.